Assalamu alaikum. Maulana, ƙarin bayani na kan wasu ayoyi guda biyu nake son ƙarin bayani. Ɗaya yana cikin Suratul Baqara, ɗayan kuma yana cikin Suratul Kahfi. Wanda yake magana akan aukal ladhi marra ala qaryatin har zuwa ƙarshen ayan in kai in mahallin shahid din, wanda da aka tashe shi ya ce yana ganin kaman kwana ɗaya ko kwana biyu yayi a wajen. Sai Allah ya ce masa a'a, kwana shekara 100 kai a wajen. To tunda an ambaci adadi, wani irin adadi ne ake magana a nan? Wannan ya ce shi kwana ɗaya ko biyu. Allah kuma ya ce mishi a'a, shekara 100 ne. To wannan ya mutum zai sawwara wannan abun a cikin kwakwalwarsa? Sai kuma wanda ya fara kan Ashabul Kahfi.
Haka alladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna انظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. To menene iskali anan?
Abin da
Ba wani iskali. Wato abin da yake faruwa yanzu ma zamani ya tabbatar da wannan, watan tabbatarwa scientifically. Theory of relativity, ko cewa lokaci ba ɗaya ba ne a ko'ina a gwargwadon girman da'ira, gwargwadon bambantar lokaci. Akwai duniyar da za ka je in ka fita daga duniyar nan, saboda ba kewayawar rana da duniya ba ne ko duniyar mu ga rana ne ake lissafin lokaci da shi. To akwai watan kuma tauraron da shi kuma kafin ya kewaya zai kai lokacin da mu duniyar mu za ta kewaya kila linkin shi sau 10 ko 20, wani zai kai sau 100, wani sau 1000, wani sau haka ba iyaka. Ba ka ganin ma ɗan adam ma kenan in ya tashi a jirgi ya yi nisa a sama, sai a sami ɗan bambancin minti, watan abin da yake kewayawa na lokacin sai ya ɗan ragu, sai ya ƙara buɗo. Ai wannan bayyananne ne yanzu a ilimin kimiyya ma na ɗan adam. Ya tabbatar da wannan, babu wani kokonto a ciki. Saboda haka wancan lokacin mu'jiza ne wannan. Imani kadai zai yarda da shi. Amma yanzu a haƙiƙa ne, haƙiƙa ne, ilimi ya tabbatar akwai duniyar da yanzu misali da za a ce za a iya yin wani tauraro, wani na'ura mai saurin linkin saurin haske misali sau wani adadi, zai tashi ya kai ka wata duniya wanda take nisan kaman mile miliyan 10 misali ko 20 daga duniya misali. To kwana ɗaya a can za ka samu shekaru ne a nan duniyar namu. Ka fahimta? Kwana ɗaya a can shekaru ne a duniyar mu, saboda ya danganta da kewayawan shi kwanan kawai ana nufin kewayawansu ne a kan rana ko? To saboda haka ba wani mamaki cikin wannan ko kaɗan, balle kuma a babin mu'jiza. Balle a babin mu'jiza. Ba wani mamaki. Don haka Allah subhanahu wata'ala yana sarrafa lokaci yadda yake so. Kuma daga cikin abin mamakin lokaci, ga nan Allah nuna maka shi a mafarki. Shi lokacin nan fa kawai ba fa wani abu bane fa kawai, wata aya ce kawai daga ayoyin Allah. Ga nan Allah nuna maka a mafarki, sai kai baccin sakan, sai kai mafarkin kwana ɗaya ko awa 2 ko 3. Ka je waje kaza, kun ci abinci da wane, kun tashi, kun gaisa. In reality sakan ɗaya kacal kai a kwance. Sakan kawai haka, amma sai kai mafarkin awa 2. Ka je gidan wane, kun gaisa, kun yi zumunci, kun yi kaza, ko ba haka bane? Ya rako ka a cikin second. An je hajji ma an dawo ko? Ba dai sai da shanu ba kafin a je ko?
Sai Qur'ani.
Ko ba haka ba? Wannan shi ke nuna maka lokacin nan ba kawai wani abu ne a wajen Allah wanda yake nisbi. Wanda yake nisbi. Kuma ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana zaune sai ya ba da labarin abin da ya faru tun daga farkon halitta har tashin kiyama a zama ɗaya kawai. Sallallahu alaihi wa sallam, ire-iren waɗannan gasu nan a hadisin sa. Shi a yanzu ɗin ma ana farken wannan sai da suka yi bacci ma shi Uzairu. Haka Ashabul Kahfi sai da suka yi bacci, wa labithu fi kafihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Wannan idan ku biyo kuna farke.
Ba ku labarin abin da ya faru tun daga farkon halitta har tashin kiyama a zama ɗaya, a rana ɗaya. Kwana nawa, shekara nawa zai ɗauka ana ba da labarin duk abin da zai faru? Har fa suka ce sai abu ya faru sai mu ga ashe manzon Allah ya faɗa mana a ranar nan. In kaga ka manta da wani abu, ko menene wannan abin, dan ba su istisna'i ba, ma taraka shay'an yakunu fi maqamihi dhalika illa qiyami ko ila qiyami sa'ati illa haddathana bi. Ma taraka shay'an ko kawai in kaga ka manta, in kaga baka tuna abin ba faruwan shi ba, ka manta ne. Ba alamuna ahfazuna a farkin ko ba bacci, ba me suna abin, ba gyangyaɗi, ba gyangyaɗi, ba bacci, ba fita daga alamul mulki ko tsarfata ainin. La ilaha illallah. Wani lamari sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san duk wannan suna faruwa alamul malakut da ma wara al malakut, ko alamul ama, alamul khafa'i, alamul simsima, ga sunan dai suna nan sunayen su daban-daban ko duk a can ake wannan alamul zarri. Amma a alamul mulki, la ilaha illallah, wallahi sai dai isa irin ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka aka yin kuma aka yi faru ko ai tsayin makan a je lahira a dawo da abin da zai zo yanzu, ko ga 'yan aljanna aljanna, ga 'yan wuta a wuta. Alhamdulillah. Saboda haka lamarin yake. Shi lokaci da zamani duka nisbi ne, duka nisbi ne, nisbi ne. An san nisbi ko? Ta abubuwa ne nisbiya kawai, gwargwadon abu kaza sai a ce to lokaci kaza zai iya yin kaza. Amma idan Allah ya so ya faɗaɗa shi, sai ya faɗaɗa shi ga wanda yake so. Ba muna yawan ba da kissan malamin nan ba wanda ya nemi aron littafi wajen wani, ko littafin a ƙa'ida karanta shi yana buƙatan kamar shekara 1 ko 2, lokaci mai tsawo dai. Ya tashi ara, sai shi wanda zai bada aron ya ce kamar bai bayar da aro ba, kawai ya bada sati 1 kawai ko sati 2. Sati 1 kuma a irin wancan zamanin bai isa ma a gama sauke littafan, a gama kakkaɓe su, a gama tasaffa ɗinsu, ba dubawa ba. Da cikin dare sai ran shi bai masa ba, sai ya ji kai bai kyauta ma wani ba, sai ya aika mashi ya ce a ce masa ya riƙe littafin nan har ya gama. Da asuba an zo a gaya mashi, sai ya tarar ana ta ɗaura littafan, ana fitowa da su, ana shirya maraƙuma. Ce lafiya? Ya ce ai har na gama, na karanta shi duka daga farko zuwa ƙarshe. Ce mene? Irin su sun ɗauka dai kawai izgilanci ne, ya yi fushi ne, baya son irin dan abin da aka yi masa. Da suka zo sai suka dinga buɗewa, ba inda ba su sami alaman hannu ba, ba shafin da ba sami alaman jiya jiya an bi ta ba, an bi wannan shafin ba. Wallahi da gaske ne fa ana haka. Wanda bai sani ba ne sai ya ɗauka babu. Ka san shi matsalan ɗan adam da abin da ya fi wuce iliminsa, sai ya ɗauka ƙarya ne. To kuma wannan daga cikin kafafa ne na madiya, watan ƙarfin materialism, ƙarfin materialism a cikin zukata. In mutane suna rayuwa a duniya ta maddan nan te masu nauyi da yawa, sai ya zama duk abin da yake wara almadda, bayan wannan material duniya ɗin, sai su riƙa ganin kaman babu shi, sai su riƙa inkarinsa saboda ba su isa. Wata rana wani ya tambaye ni kwanan nan, bai wuce sati ɗaya ba, sai tambaye ni wani nau'in salati, sai ce a minti nawa nake adadi 100. Sai na ce da ina ƙarami ina yi, sai na faɗi wasu adadin mintuna, amma yanzu mintunan sun linku aƙalla double ko triple ɗin wannan. Sai yana ta mamaki a na yanzu ɗin wai za a iya wannan adadin a wannan mintuna. Yana ta mamaki, ba fa na daɗin ba, ya za a yi ai wannan salatin wannan adadin a wannan mintuna?
Ni kuma ina ta mamakin shi, to me wahala a ciki? Muna zaune a cikin jirgi ne, muna zaune, sai na ce bari in yi in ji wannan adadin in ga a minti nawa zan yi. Sai Allah ya bani iko, sai na yi a irin adadin da nake yi ina ƙarami din. Sai na ga ashe ma zan iya yi a wancan adadin ma, a wancan adadin lokacin, amma ban faɗa masa ba. Dan in yana mamakin wannan, in na ce mashi yanzu na ƙara yi a wancan adadin, sai inkari ce, sai ya koma inkari daga mamaki. So ban faɗa masa ba, amma sai na gwada, na ga to bari in ga ko zan iya, a minti nawa zan yi wannan adadin. Sai na ga na yi a irin daɗin. So sosai sosai yana faruwa. Illa dai in baka san masu yi ba. Ina da malami na, ina cikin wanda suka fi kowa kusanci da shi. Allah ya ji kansa da rahma. Ina cikin wanda suka fi kowa kusanci da shi, mutum biyu ko uku da suka fi kusanci da shi ina cikin su. Yana sauke Alƙur'ani a ƙasa da rabin awa. Wallahi yana sauke Alƙur'ani a ƙasa da rabin awa. Sauka Bakara zuwa Nasi an sauka wallahi. Ba labari ba ne, abu ne da mu mun sani, a gaban mu aka yi, ba wai kullum haka kara hisbinsa yake. Haka hisbinsa yake, yana buɗe safahat kaman haka. Kuma saboda karatun ya tashi daga harshe ya koma zuciya, ya tashi daga zuciya ya koma aklu, ya tashi ya koma ruhi, ya tashi ya koma sirri. Saboda haka abin kawai ka bar shi. In kai ba za ka iya ba, sai ka ce kalamu lauliya ilastu afamu li annani ana ana wa hum hum. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina.